بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai ga 9 ga watan 6 shekara ta 2024, da ana gabatar da wannan karatu na Shuruɗus Sala wa Arkaniha wa Wajibatiha a wannan masallaci na Shima. Mun tsaya a sharaɗin sallah na bakwai. Yau za mu tashi kai a sharaɗin sallah na bakwai. Malam yake cewa qauluhu, faɗin shi, a koda yaushe idan aka ce faɗin shi, ana nufin faɗin wanda ya wallafa, faɗin asalin mai littafin, wanda ya rubuta littafin. Shine yake cewa ash-shartu sabi', sharaɗi na bakwai, dukhulul waqt, shine shigan lokaci. Bi ma'ana sharaɗin sallah na bakwai shine shigan lokacin sallah. والدليل من السنة حديث جبريل عليه السلام أنه أما النبي صلى الله عليه وسلم في أول الوقت وفي آخره فقال: يا محمد، الصلاة بين هذين الوقتين. ما لا yake cewa dalilin haka cewa shigan lokaci ya daga cikin sharuɗan sallah, to shine hadisin Jibril alaihi salam, lallai ya ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah, ya yi mishi limanci a farkon lokaci, lokacin kowace sallah, wa fi akhirihi, da kuma a lokacin ƙarshe na kowace sallah. Sai yake cewa: ya Muhammad, as-salatu bayna hadhaini al-waqtayn. Yake cewa: ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallah ana yin ta ne a tsakanin waɗannan lokuta guda biyu, farkon lokaci, lokacin sallah azhar, da farkon lokacin da ke farawa, da kuma ƙarshen lokaci. Bi ma'ana ana so bawa yayi sallah a cikin tsakanin waɗannan lokuta guda biyu. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inda yake cewa: inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah wata farilla ce mai ƙayyadadden lokaci akan muminai. Bi ma'ana a nan Allah subhanahu wataala ya sanya wa salloli lokaci, suna da lokacin da ake yin su, da wanda Allah subhanahu wataala ya farlanta a yi su. Malam ke cewa ai mafruḍan fil awqat, ai ma an farlanta su a cikin waɗansu ƙayyadaddun lokaci. Yake cewa wa dalilul awqat qawluhu ta'ala, dalilin kuma lokuta shine faɗin Allah madaukakin sarki, inda Allah yake cewa: aqimis salata liduluki shams ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan aya yana umarni akan a tsaye da sallah yayin da rana ta yi zawali, ma'ana lokacin sallan azahar kenan, har zuwa cikin duhun dare. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qur'an al-fajr, lallai karatun sallan asuba. Allah yake cewa qur'an al-fajr, lallai karatun sallan asuba, wa qur'an al-fajr, kuma sallan asuba, bi ma'ana lokacin da ake sallan asuba. Allah yake cewa inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lallai wannan lokaci na asuba lokaci ne da mala'iku suke halarta.
To shi ma yake cewa yashtaritu li sihhati salah ada'u as-salawat al-khams fi awqatiha, fala yajuzu an tusalla qabla awqatiha. Malaka cewa an sharɗanta sallah za ta inganta ne, bi ma'ana ya daga cikin sharɗi na ingantuwar sallah ya kasance sallah ta yi daidai, shine ada'u salatul khams fi awqatiha, shine a yi sallah, mutum yayi sallah a cikin lokacinta. Salloli guda biyar ɗin nan a yi su ne a cikin lokacinsu. Yace fala yajuzu an tusalla qabla awqatiha, baya halatta a yi waɗannan salloli kafin gabanin lokacinsu. Idan lokacin sallah bai yi ba, to baya halatta mutum ya ce zai yi sallah ta kaza. Lokacin sallah azhar bai yi ba, baya halatta ka lokacin za ka yi sallah a wannan lokacin da kaga dama. To shi malam yake cewa in sulliyat wajaba i'adatuha wala yajuzu ta'khiruha an waqtiha. Yake cewa idan kuma an riga an sallaci wannan sallah a kafin lokacinta, to ya wajaba a maimaita wannan sallah idan lokacinta ya riga ya shiga. Sannan kuma baya halatta a jinkirta sallah akan lokacinta, bi ma'ana baya halatta a jinkirta sallah har lokacinta ya fita. Malam yake cewa falau akharaha hatta kharaja waqtuha fa in kana lawmin la tafriqa ma'a aw nisyanin qadaha wala ithma alayh. Malam yake cewa idan kuma an jinkirta sallah har lokacin ta ya fita, to idan ya kasance saboda yanayin bacci ne, ya kwanta ne, ya yi dogon bacci, bai san lokacin da bai tashi ba sai lokacin da wannan lokacin sallah ya riga ya fita. Kun ga kenan babu sakaci a ciki. Shine ke cewa idan ya kasance bacci ne wanda babu sakaci a ciki, ko kuma mutum ya riga ya manta ya sha'afa, ashe lokacin sallah kaza yayi, har lokacin sallah ɗin nan ya riga ya fita. To shine malam yake cewa to qadaha, zai rama wannan sallan nan. Idan ya kasance saboda bacci ne, ko kuma ya manta wannan lokacin sallah har lokacin ta fita, to malam yake cewa zai rama wannan sallah, sannan kuma ba shi da laifi. Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da wannan laifi ba. Suna malam yake cewa in kana li ghairi zalika athima wa qadaha, idan kuma ya kasance da wani haka ne ba saboda bacci ba, wanda babu sakaci a ciki, sannan kuma ba saboda ya manta ba, kawai saboda sakaci ne, gashi ya san lokacin sallah yayi, saboda wani uzuri nashi yana wani aiki, yana cewa sai ya gama, ko kuma yana wata harka ta neman kuɗi, yana cewa sai ya gama, ko kuma wani ƙwadago yake yi, yana cewa sai ya gama zai yi sallah. To shi malam yake cewa wajibi ne ya rama wannan sallan, sannan kuma za a rubuta mishi laifi. Allah subhanahu wataala zai kama shi da wannan sakaci da yayi. Wa hadithu imamatu Jibril annabi sallallahu alaihi wasallam fi yawmayn. Malam yake cewa hadisin da mala'ika Jibril ya limanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ranaku guda biyu, yake cewa ja'an jama'atu min as-sahabati minhum, ya zo daga wannan hadisi an rawaito shi daga da yawa daga cikin mafi yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana hadisi ne wanda sahabbai da yawa suka rawaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shine yake cewa an Jabi an Abdullah bin Abbas da kuma Jabir, wa huwa inda Abi Dawud. Ita an karbo wannan hadisi daga Ibn Abbas da kuma Jabir dan Abdullah, Allah ya kara musu yadda, wanda Abu Dawuda ne ya rawaito shi da Tirmidhi, sannan kuma ya zo a cikin Musnad al-Imam Ahmad. Shine malam yake cewa min awdahi ma jaa fi bayan awqat as-salawat al-khams. Malam yake cewa daga cikin abin da yake a fili a bayyane na daga bayanin lokutan sallah, bi ma'ana hadisin da ya zo wanda ya fayyace lokacin sallah a fili a bayyane, shine hadisin Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yake haƙiƙa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce waqtu dhuhri idza zalat ash-shams, lokacin sallan azhar shine idan rana Ta yi zawali, wa kana dhillu rajuli ka tulihi, sannan ya kasance inuwar mutum daidai tsayinsa ce. Shi yake cewa malam tahduru al-asr, matuƙar lokacin sallar la'asar bai yi ba. Wa waqtul asri ma lam tasfarra shams, hakanan lokacin sallar la'asar matuƙar rana ba ta yi wannan yalan ba. Wa waqtu salatul maghrib ma lam yaghib ash-shafaq, lokacin sallar magriba matuƙar shafaqi bai riga ya ɓace ba. Wa waqtu salatul isha ila nisfi al-layl al-awsat, haka lokacin sallan isha'i har zuwa rabin dare. Wa waqtu salatu subhi min tulu'il fajr, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin sallan isha har zuwa rabin dare na tsakiya. Haka nan lokacin sallan asubahi daga lokacin da alfijir ya fito, ma lam tatlu shams, matuƙar rana bata riga ta fito ba. Yake cewa fa idza tala'at ash-shams fa amsik 'anis sala, idan kuma rana ta riga ta fara hudowa to sai ka dakata da yin sallah, fa innaha tatlu'u bayna qarnay shaytan, lallai saboda ita rana ta kasance, lallai saboda ita rana tana fitowa ne a tsakanin ƙahohuna na shaiɗan guda biyu. A cikin wannan hadisai da muka karanta wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake bayanin lokutan sallah, wanda malam ya kawo ayoyi a farkon wannan karatu wanda yake bayyana mana Allah subhanahu wataala ya sanya waɗannan salloli, ya sanya musu lokuta ƙayyadaddu wanda ya halatta a yi su a ciki. Kowace sallah da muke yin ta, Allah subhanahu wataala ya sanya mata lokaci, lokacin da take farawa da kuma lokacin da take ƙarewa, ‘yar uwarta za ta shigo. To kowace sallah ana so mutum ya yi ta a cikin ƙayyadadden lokacin da Allah subhanahu wataala ya ƙayyade mata. Allah ke cewa inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Hadisi ya zo kamar da malam ya kawo shi a gajarce, wanda mala'ika Jibril alaihi salam ya limanci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda hadithin Jabir ne yake cewa ja'a Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam hina zalat ash-shams. Yake cewa mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayin da rana ta yi zawali. Faqal, sai ya ce, qum ya Muhammad fa salli dhuhr hina malat ash-shamsi. Yake cewa ya Muhammad ka tashi kai sallan azhar yayin da yaushe, yayin da rana ta riga ta fara karkata, bi ma'ana ta yi zawali. Jabir yake cewa thumma makatha hatta idza kana fai'ur rajul hatta idza kana fai'ur rajuli mithla. Yake cewa sannan mala'ika Jibril ya zauna ya jinkirta har sai lokacin da inuwan mutum ta kasance daidai da shi. Ja'ahu lil-asr, sai zo mishi lokacin sallar la'asar. Faqal, sai ya ce qum ya Muhammad fa salli al-asr. Yace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka tashi kai sallar la'asar. Thumma makatha hatta ghabat ash-shams, sai mala'ika Jibril ya ƙara jinkirta ya ƙara zama har lokacin da rana ta riga ta faɗi. Faqal, ja'ahu faqal, sai ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi qum fa salli al-maghrib, ka tashi kai sallar magriba. Faqama fa sallaha hina ghabat ash-shams sawa'a. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya sallaci sallar magriba lokacin da rana ta riga ta faɗi, tana faɗuwa mala'ika Jibril da ya gaya mishi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya sallace ta a wannan lokaci. Thumma makatha hatta idza dhahaba ash-shafaq ja'ahu faqal Qum fa salli al-isha, fa qama fa sallaha. Sai mala'ika Jibril ya ƙara zama, ya ƙara jinkirtawa har lokacin da shafaqi ya riga ya tafi. Sai ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce da shi, ka tashi kai sallan isha. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya sallaci sallan isha. Sai Jabir yake cewa thumma ja'ahu hina sata'a al-fajr fi as-subh faqal qum ya Muhammad fasalli, faqama fasalla as-subh. Sai mala'ika Jibril ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayin da alfijir ya hudo a lokacin asubahi kenan. Faqal, sai yake cewa ka tashi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya sallaci sallan asuba. Thumma ja'ahu min al-ghad hina kana fai'u ar-rajuli mithla. Sai bayan wannan rana ta riga ta ƙare, sai mala'ika Jibril alaihi salam a rana ta biyu kenan. A wannan idan muka lura a wannan hadisi, a rana ta farko ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nuna mishi, ya koya mishi, ya sanar da shi farkon shigan ko lokacin kowace sallah. Kowace sallah sun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya sallace ta ne a farkon lokacinta. To shine ragowar hadisin Jabir yake cewa sai mala'ika Jibril ya dawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a washe gari, yayin da inuwar mutum ta kasance daidai da shi kenan, yayin da inuwar mutum ta kasance daidai da shi. Faqal, sai ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qum ya Muhammad fasalli. Yake cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka tashi kai sallah. Fa salla dhuhr, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallan azhar. Thumma ja'ahu Jibril alaihi salam hina kana fai'u ar-rajuli mithlaihi. Sai mala'ika Jibril ya ƙara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin lokacin sallar la'asar, yayin lokacin da inuwan mutum ta kasance kwatankwacin shi guda biyu. Bi ma'ana yayin da idan ka ga inuwarka, to kaman kai ne a jera ka guda biyu. To shine yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, qum fa salli, qum ya Muhammad fa salli, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tashi kai sallah. Fa salla al-asr, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallar al-asr. Thumma ja'ahu bil maghribi fa qala qum fa salli, fa salla al-maghrib. Sai mala'ika Jibril ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayin sallan magariba, sai ya ce da shi, ya umarce shi akan ya tashi yayi sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya sallaci sallan magariba. Thumma ja'ahu lil-isha hina dhahaba thuluth al-layl al-awwal faqala qum fasalli, fa salla al-isha. Sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama domin yayi sallan isha'i yayin da sulusun dare na farko ya riga ya tafi kenan. Yayin da sulusun dare na farko ya riga ya tafi, faqala, sai ya ce qum fasalli, fa salla al-isha. Yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tashi kai sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi sallar isha. Thumma ja'ahu lis-subhi hina asfara jidda faqal qum fasalli, fa salla as-subh, faqal ma bayna هذين وقت كله. Sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da alfijir ya fito da gari ya yi haske sosai. Yayin da alfijir ya fito gari ya riga ya yi haske sosai. Sai yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tashi kai sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi sallah asuba. Sai mala'ika Jibril alaihi salam yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma baina hadaini waqtun kullu, bi ma'ana tsakanin wannan lokaci ne gabaki ɗaya, bi ma'ana tsakanin waɗannan salloli lokaci ne gabaki ɗaya. A farkon rana ta farko ya koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin shigan farkon lokacin kowace sallah. A rana ta biyu ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen lokaci na kowace sallah. To shine ke ce mishi kowace sallah to mutum bi mana a sallace ta a tsakanin wannan lokuta. Bi mana sallah tana fara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Sallah kaza tana fara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. To idan ka yi ta a tsakanin wannan lokaci, to ka sallaci sallah akan lokacinta. Yana sallan azhar ka sallace ta akan lokacinta, sallan azhar la'asar haka ita ma magariba in ka sallace ta a tsakanin wannan lokutan ka sallace ta akan lokacinta. Haka nan sallan isha ka sallace ta akan lokacinta, haka nan sallan asubahi ka sallace ta akan lokacinta. Bi ma'ana ka sallace ta a cikin lokaci, lokacin ɗaya sallar bai riga ya shiga ba. Lokutan sallah akwai hadisai da suka zo suka ƙara bayyana mana waɗannan lokuta na salloli guda biyar: sallan azahar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha. Insha Allah kowace za mu ɗauke ta ɗaya bayan ɗaya. Idan muka ɗauki sallan asubahi, salatul fajr kenan, lokacin sallanta yana farawa idan alfijir na biyu ya riga ya keto. Bi ma'ana a gwari-gwari idan aka yi kiran sallah na biyu, idan ladanin ya yi kiran sallah na biyu, to lokacin ne lokacin alfijir ya riga ya keto. Bi ma'ana daga nan lokacin sallan asubahi yake farawa. An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atahu sa'ilun yas'aluhu an mawaqiti salah. Yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mai tambaya ya zo mishi, yana tambaye shi game da lokutan sallah, falam yarud alaihi shay'a, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai ce mishi komai ba. Ya zo yana tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da lokutan salloli, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai bashi amsa ba, bai ce mishi komai ba. Qal, sai Abu Musa al-Ash'ari yake cewa fa aqama al-fajr hina shaqqa al-fajr, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci, ya tsaya yayi sallan asubahi yayin da alfijir yana ketowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sallaci sallan alfijir. Wan nasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan sallah, mutane saboda duhun dare sashin su baya kusa iya bambance sashi. Bi ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallace ta duku duku a farkon lokacinta. قال ثم أخر الفجر من الغد حتى انصرف منها والقائل يقول قد طلعت الشمس أو كادت. Sai manzon Allah sallallahu wannan a rana ta farko kenan. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya bayyana wancan mai tambaya, ya bashi amsar tambayarsa a aikace, ba ya ce mishi a baki ba lokaci kaza lokaci kaza. Yana so ya bashi amsar tambayar shi a aikace, shi yasa da ya tambaye shi bai ce mishi komai ba. To shine Abu Musa al-Ash'ari yake cewa yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-fajr ya keto, yana ketowa a rana ta farko kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi yayi sallar asubahi. A lokacin mutane ba za su kasance za su iya bambance sashin su ba saboda duhun dare. A wannan rana ta farko kenan. To shine a rana ta biyu kuma shi Jabir yake cewa thumma akhara al-fajr min al-ghadi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta yin sallar asubahi a rana ta gaba a washe gari. Hatta sarfa minha wal qa'il yaqul qad tala'at ash-shams aw kadat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallar asuba a wannan rana a rana ta biyu, har mai cewa zai iya cewa, har mai magana zai iya cewa ai rana ta riga ta fito ko kuma rana ta kusan fitowa. Bi ma'ana anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mishi farkon lokacin sallar asubahi da kuma ƙarshen lokacin sallar asubahi. Faqala thumma asbaha fada'a as-sa'il faqal Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, sai ya kira wanda ya wannan tambaya a jiya, a shekaran jiya kenan, sai ya kira wannan wanda ya tambaya a jiya. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa alwaqtu bayna hadain, ya lokacin sallar asubahi, ya lokaci na sallar asubahi yana tsakanin wannan lokuta guda biyu, bi ma'ana farkon lokaci da kuma ƙarshen lokaci. Idan ka yi ta, ka yi sallar asubahi ne akan lokacinta. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Haka nan an karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara musu yadda, qal su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an waqti salawat, yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da lokutan salloli. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waqtul fajr ma lam yatlu' qarnu ash-shams al-awwal. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin sallar asuba matuƙar ƙahon rana na farko bai fito ba, to a wannan lokacin yana lokaci ne wannan na sallar asubahi. Wanda a hadisin Jibril, a cikin wannan hadisi da mun karanta, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai mutum ya riƙe sallah saboda me? Ya dakata da sallah saboda me? Rana tana fitowa tsakanin me? Ƙahon hunan shedan guda biyu. To shine a nan wannan hadisi yake cewa malam yatlu qarnu shams al-awwal, matuƙar ƙahon rana bi ma'ana na farko bai riga ya fito ba. Wannan lokaci lokaci ne na sallan asubahi, tun daga fitowa alfijir har zuwa wannan lokaci, to lokaci ne da za a iya mai sallatan sallan asubahi. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Haka nan an nakalto ijma'i wanda Ibn al-Munzir da Ibn Hazm sun nakalto cewa lallai lokacin sallan asubahi daga tsakanin fitowar alfijir har zuwa gabanin fito, daga lokacin fitowar alfijir har zuwa me gabanin fitowar rana, matuƙar mai rana ba ta riga ta fito ba, to wannan lokaci ne da za a iya mai sallah asubahi. Mutum in ya sallaci sallah a wannan lokaci, ya sallace ta a cikin lokacinta. Game da sallar asubahi, wanne ne yafi? Shin a sallace ta a farkon lokacinta ko kuma a sallace ta a ƙarshen lokacinta? To shine malamai suka ce a gaggauta yin ta a farkon lokacinta, ya kasance an yi ta a farkon lokaci shine wanda abin da ya riga ya fi, wanda jumhurin malamai sun tafi akan haka. Wanda an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, afwan, bi ma'ana jumhurin malamai sun tafi akan cewa a gaggauta yin sallah akan farkon lokacin ta shine abin da yafi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya dimanci yin sallah a farkon lokacinta, musamman sallah asubahi. Bi ma'ana yana yin ta a galas a cikin duhun dare yayin da alfajir ya riga ya keto, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah, wanda mata mu'minai sun kasance suna zuwa sallah asubahi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har su riga su koma gida ba tare da an riga an san su wane ne su ba, an riga an bambance su. To kun ga kenan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallan asubahi da wuri, baya bari sai gari ya riga bi ma'ana ya riga ya haske sosai. To shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai. Sannan ƙarshen lokacin sallar asubahi yana kamawa tun daga farkon fitowar alfijir har izuwa gabanin fitowar rana, wanda su ma malamai, jumhurin malamai sun tafi akan haka, akan cewa wannan lokaci ne lokaci na sallar asubahi. Idan mutum ya yi sallah tsakanin wannan lokuta, to sallarsa ta riga ta yi, ya riga ya yi sallah akan lokacinta. Wanda an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man adraka min as-subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shams faqad adraka as-subh, wa man adraka rak'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-'asr, muttafaqun alayh. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin wannan hadisi yake cewa dukkanin wanda ya riski raka'a guda ɗaya, dukkanin wanda ya riski raka'a guda ɗaya kafin rana ta fito, to ya riski sallan asubahi. Hakan dukkanin wanda ya riski raka'a guda ɗaya kafin rana ta faɗi, to shi ma me ya riski sallan la'asar. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Bi ma'ana a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana matuƙar mutum yayi sallan asubahi, ko da a ce raka'a ɗaya a cikin sallan asubahi, ko da a ce raka'a ɗaya samu kafin rana ta faɗi a raka'a ta biyu, sai kasance yayi ta ne bayan rana ta riga ta fito, to me ya riski sallan asuba a lokacinta. Dan ya ce man adraka raka'atan qabla an tatlu ash-shams, dukkanin wanda ya riski rana kafin dukkanin mutumin da ya riski raka'a guda ɗaya kafin rana ta fito, to ya riski sallan asubahi. Kuma kenan ko da a ce raka'a ta biyun ta same shi bayan rana ta riga ta fito, alhim da ya riski ya samu wani sashi na lokacin sallan asubahi, ya yi sallan asubahi akan lokacin ta kenan, a ƙurarren lokaci. To shine malamai sun tafi akan cewa wannan shine lokacin sallah daga fitowa alfijir har zuwa gabanin rana ta fito, wannan shine lokacin sallan asubahi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Haka nan sallan azhar farkon lokacinta yana farawa daga lokacin zawali, bi ma'ana yayin da rana ta riga ta fara tafiya, ta fara karkata daga tsakiyar sama ta fara karkacewa, wannan shine ake cewa lokacin zawali, yayin da rana ta riga ta fara karkata. Allah subhanahu wataala yake cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, wanda a wannan aya Allah yana bayanin lokacin sallan azhar, bi ma'ana lokacin da yana fara yayin da zawali ya riga ya fara, yayin da rana ta riga ta fara zawali, to lokacin sallah azhar ya riga ya shiga, wanda da yawan malamai sun tafi akan haka. Shine almuradu bi duluki shamsi shine zawaliha, bi ma'ana abin da ake nufi duluki shamsi a nan shine rana ta riga ta fara karkacewa, shine zawalin rana. Wanda an rawaito daga ɗaya daga cikin malamai na salaf. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara musu yadda, wanda zai ƙara bayyana mana lokacin sallan azhar, annahu qala, lalle yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an waqti salawat. Sai an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da lokutan sallah, lokutan salloli. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waqtu salatu dhuhr idza zalat shamsu an batni sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin sallan azhar shine yayin da rana ta riga ta yi zawali, bi ma'ana ta riga ta karkata daga tsakiyan sama, bi ma'ana ta riga ta fara karkata zuwa yamma kenan. Lokaci ne lokacin sallan azhar. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana lokacin farkon lokacin sallan azhar. Haka nan an karbo hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yadda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Hakika wani mai tambaya ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da lokacin salloli. To ya zo a cikin hadisin shine annabi sallallahu alaihi wasallama amara al-mu'adhdhin fa aqama bi-dhuhri hina zalat ash-shams. A cikin hadisin ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci ladanin shi ya tada sallah azhar yayin da rana ta riga ta fara zawali. Sannan ƙarshen lokacin sallar azhar shine idan inuwar mutum ta kasance daidai shi, to wannan ne lokaci ne la'asar tana dab da shigowa, wanda ba wai lokacin da ba wai inuwar da ta fara, ba wai inuwar da take tare da mutum lokacin da rana ta ɗan fara zawali ba, ba wannan inuwar ba. A'a, lokacin da inuwarka ta fara tsayi har ta kusa ta kasance daidai da inuwarka, wannan shine me ƙarshen lokacin sallar azhar. Ana bi ma'ana la'asar tana dab da shigowa kenan, kamar yadda muka bayyana a baya. To wannan shi ma lokaci ne lokacin ƙarshen sallan azhar a ƙurarren lokaci kenan, wanda mala'ika Jibril alaihi salam ya bayyana ma ake sallallahu alaihi wasallama a hadithin da ya riga ya gabata. Wanda anan ma an karɓo hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda yake bayyana sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa fi a cikin wannan hadisi shine manzon Allah a rana ta biyu kenan, thumma akhara adh-dhuhra hatta kana qariban min waqt al-'asr bil ams thumma qala al-waqt bayna hadain. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rana ta biyu ya jinkirta sallan azhar har dabda lokacin sallar la'asar a jiya kenan. A rana ta farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar la'asar, to shine a wannan rana ta biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar azhar har zuwa dabda lokacin sallar la'asar na jiya. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-waqtu bayna hadain, lokacin sallah yana tsakanin wannan lokuta guda biyu. Sannan ana so a gaggauta yin sallan azahar. Ana so ne a gaggauta da zarar lokacin sallan azahar yayi, to ana so ne a gaggauta yin sallan azahar, matuƙar ba wai akwai tsananin zafin rana ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kasance yana ne idan rana ta riga ta take lokacin tsananin zafi, ya kasance yana jinkirta sallan azahar domin har bi ma'ana rana ta riga ta yi sanyi. To matuƙar ba haka bane, to ana so a gaggauta yin sallan azahar, wanda lokacin zafi idan rana ta take, to ana so mi a sanyaya rana, kada a ce za a yi sallah a rana lokacin ta riga ta take. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ishtadda al-har fa abridu bis-salah fa inna shiddat al-har min fayhi jahannam, muttafaqun alayhi. Maki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan rana ta riga ta take, ta riga ta yi tsananin zafi, to sai ku sanyaya ta da sallah. Bi ma'ana sai a dan jinkirta lokacin yin sallah azhar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai shi tsananin zafi wani numfashi ne daga me? Daga jahannama. Tsananin zafi numfashi ne daga me? Daga jahannama, wanda a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa tsananin zafi Allah subhanahu wataala ya umarci jahannama ta yi numfashi a cikin shekara sau biyu. Idan lokacin zafi yayi tsanani, to wannan shine muke jin wannan tsananin zafi ɗin nan. Haka nan idan lokacin sanyi yayi tsanani, haka shi ma wannan ya daga cikin numfashi na jahannama. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga azaban wuta. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka a cikin wani hadisi ingantacce. Ita kuma idan muka ɗauki sallar la'asar, lokacinta yana farawa idan inuwar mutum ta kasance daidai shi. Sannan ba a lissafin da inuwar da ba a lissafi da lokacin inuwar mutum a lokacin zawali, lokacin da rana ta fara yin zawali, ba a lissafa da wannan, wanda akan haka malamai suka riga suka tafi. Wanda jumhurin malamai sun tafi akan haka daga Malikiya da Shafi'iyya da kuma Hanabila da kuma ruwaya daga Abu Hanifa, Allah ya musu rahma. Wannan hadisi ya zo daga Jabir, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda ɗazu muka karanta shi yake bayyana mala'ika Jibril alaihi salam ya jagoranci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah, inda yake cewa anna Jibril alaihi salam ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam hatta idza kana fai'u ar-rajuli mithlahu ja'ahu lil-'asr faqala qum ya Muhammad fa salli al-'asr. Yake cewa hakika Jibril alaihi salam ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayin da inuwar mutum ta kasance daidai shi lokacin sallar la'asar, sai yake ce mishi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tashi kai sallah. Sai Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar asar. Wannan hadisi Nisa'i ne ya rawaito shi. Haka nan an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara mushi yadda, a cikin sallar mala'ika Jibril alaihi salam ya zo a ciki inda yake cewa thumma sallal asr hina ra'a dhilla mithlahu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar asar yayin da ya ga inuwa ta kasance, ya bi ma yayin da inuwa ta kasance daidai shi. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallar la'asar, bi ma'ana a farkon lokacinta. Lokacin sallar la'asar wanda yake zaɓaɓɓe, wanda ake so a yi sallah a cikin shi, shine har izuwa lokacin da rana za ta fara wannan yala-yalan nan. Bi ma'ana wannan lokacin ake so mutum daga lokacin da inuwar mutum ta kasance daidai shi har zuwa wannan lokacin da rana ta riga ta fara yala-yalo. To a wannan lokaci ne al-waqtul mukhtar, lokacin da zababben lokaci da ake so a yi sallar la'asar. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara musu yadda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin waqtul asri ma lam tasfarru shams, bi ma'ana lokacin sallar la'asar matuƙar rana ba ta riga ta yi isfirari ba, bi ma'ana ta riga ta zama yalwa. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Hakanan lokacin sallar la'asar na lalura, bi ma'ana lokacin sallar la'asar na lalura shine har zuwa faduwar rana, wanda kuma dalilin wannan ya zo hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsaya da mun sallar sabbata gare shi ke cewa waman adraka rak'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shamsi qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-'asr. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wanda ya riski raka'a guda ɗaya ta sallar la'asar kafin rana ta riga ta faɗi, to lallai ya riga ya riski sallan la'asar. Wannan bi ma'ana shi lokacinta na lalura kenan. Ba a so dai ka kai wannan lokaci, amma idan kai a wannan lokaci sallan ka ka riski sallah akan lokacin ta kenan. Amma wannan me lokaci na lalura, rana ta riga ta kusan faɗuwa. Ita kuma idan muka ɗauki sallar magariba, lokacinta guda ɗaya ne. Farkon lokacinta shine idan yayin da rana ta riga ta faɗi, to wannan lokaci lokacin magariba ya riga ya shiga. Shine farkon lokacinta da zarar rana ta riga ta faɗi. An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mishi yadda. A cikin hadisin yake cewa thumma amara fa aqama bil maghrib hina waqa'at ash-shams. A cikin hadisin shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni aka tayar da sallah magariba yayin da rana ta riga ta faɗi. Haka nan an karɓo hadisi daga Salamata bin al-Akwa, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-maghrib idha gharabat ash-shams wa tawarat bil hijab. Wannan hadisi Salama bin al-Akwa yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallar magariba idan rana ta riga ta faɗi, bi ma'ana ta riga ta yi ƙasa, an riga an daina ganin ta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Haka nan ƙarshen lokacin sallar magariba yana ƙarewa ne har zuwa da dab da shafaƙi zai riga zai bi ma'ana zai riga lokacin da shafaƙi zai riga zai tafi. Bi ma'ana shafaƙi shine wannan jaja-jaja na rana ɗin nan. Idan aka ce shafaq, to ana nufin jaja-jaja na ranan nan, jan rana ɗin nan yayin da rana ta riga ta faɗi, ai za ka ga akwai ɗan alamu na hasken rana, ɗan duhu-duhun nan, ɗan afuwan ɗan jajajen nan, to wannan shine shafaq. To ƙarshen lokacin sallan magariba shine yayin da wannan shafaqi zai riga zai wuce. To shine ƙarshen lokacin sallan magariba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa waqtul maghrib ma lam yaghrib shafaq. Lokacin sallar magariba matuƙar shafaqi bai riga ya tafi ba, ya riga ya gushe ba. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Haka nan hadisin Abu Musa al-Ash'ari a cikin shi akwai Thumma akhara al-maghrib hatta kana inda suqut ash-shafaq. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar magariba har lokacin da shafaqi ya riga ya kusa ya faɗi, bi ma'ana shafaqi ya riga ya kusa ya gushe. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Sannan ana so me a gaggauta yin sallar magariba, a yi ta ne a farkon lokacinta, shi wanda shine yafi, wanda hadisi ya zo daga Rafi', Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa kunna nusalli al-maghrib ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayansarifu ahaduna wa innahu la yubsira mawaqi' nablihi, rawahu Muslim. Wannan zai nuna maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar magariba a farkon lokacinta. Rafi' bin Khadij yake cewa, Khudayj yake cewa, manzo Allah yake cewa mun kasance muna sallan magariba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗayan mu zai juya, bi ma'ana ɗayan mu zai tafi, yana iya ganin inda ya ajiye mashin shi, kibiya shi kenan, bi ma'ana kibiya wacce ake sa ta a kwari da baka, bi ma'ana yana iya ganin ta. Kun ga kenan akwai ragowan haske na rana kenan. Wannan kenan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar magariba a farkon lokacinta. Haka nan idan muka ɗauki sallar isha, lokacinta yana farawa, farkon lokacinta yana farawa daga yayin da shafaqi ya riga ya tafi, wanda shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai. Wanda an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara musu yadda, a cikin shi akwai ke cewa waqtu salatul maghrib idza ghabat ash-shams ma lam yasqut ash-shafaq, wa waqtu salatul isha ila nisf al-layl. A wannan hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin sallar magariba idan rana ta riga ta faɗi, matuƙar shafaƙi bai riga ya fita ya tafi ba, sallar lokacin kuma sallar isha har izuwa rabin dare. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Haka nan ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda a cikin shi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, wanda a cikin shi yake gaya mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake gaya mana sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sallar isha. Yake cewa thumma akhara al-isha hatta kana thuluth al-layl al-awwal. Anan yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha har lokacin da ya kasance rabin dare na farko ya riga ya tafi. Bi ma'ana thuluth al-layl al-awwal, bi ma'ana 1/3 na dare. 1/3 na dare, bi ma'ana idan ka kasa dare gida uku, to kashi na farko, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallar isha a wannan lokaci. Wannan hadisi yana bayyana mana cewa lokacin sallar isha ana iya yin sallar isha har zuwa wannan 1/3 na 1/3 farko na cikin dare. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Sannan ƙarshen lokacin sallar isha, maganganu na malamai da yawa sun zo, amma me maganganu waɗanda suka fi ƙwari su ne guda biyu, wanda magana ta farko shine lokacin sallar isha wanda yake na zaɓi ana so mutum ya yi sallah a cikin wannan lokacin shine har izuwa rabin dare. Sannan kuma lokaci na lalura har gabanin fitowar alfijir. Wannan ce magana ta farko kenan. Lokacin ikhtiyar har zuwa mai rabin dare, bi ma'ana zaɓaɓɓen lokaci har zuwa rabin dare. Amma lokaci na lalura na sallar isha har zuwa gabanin fitowar alfijir, wanda sun kafa hujja da hadisin Abi Qatada, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda a cikin hadisin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya cikin hadisi, to sai suka kwanta da daddare Har rana ta riga ta fito ba su yi sallan asubahi ba. Bimana bacci ya riga ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai saboda gajiyan tafiya. Sun kwanta har rana ta riga ta fito. Rana ce ta tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine wanda ya fara tashi. Shi bayan sun tashi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ai wannan gurin da muka kwanta shi dan ya riga ya halarta. Sai suka tashi suka yi tafiya, sai da suka yi tafiya suka canza wannan guri, sai bayan sun je sun yada zango a ɗaya guri, a guri na gaba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke sallan asubahi. To shine sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka dan shiga damuwa, suna ce menene ka fara abin da muka yi? Ya menene ka fara abin da suka yi? To shine a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, yake cewa ama innahu laysa fi nawmi tafriq. Yake cewa a cikin bacci babu me, idan mutum saboda bacci ne ya kama shi, to babu sakaci a cikin bacci. Bi ma'ana ka kwanta da zimmar zaka tashi sallan asuba ko da zimmar zaka tashi sallan azhar, sai baka tashi ba har lokacin ta ya riga ya fita. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan bacci babu, ba za a lissafa mutum mai ya riga yayi taqsiri ba, yayi tafrid, bi ma'ana yayi sakaci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana menene sakaci. Sai innama tafrid ala man lam yusalli salah hatta yaji waqt al-ukhra. Shi sakaci tafrid shine mutumin da wanda bai sallaci sallah ba har lokacin ‘yar uwarta ya zo, har lokacin ɗaya sallar ya zo. Bi ma'ana mutum ne bai sallaci sallan azahar ba, sai ya bari har lokacin sallar la'asar ya shiga ya yi, sannan zai sallaci sallan azahar ba tare da wani uzuri na bacci ba, ko na tafiya wanda dama shi matafiya an riga mai an sahala mishi wannan. To wannan shine sakaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana bayyana mana sakaci shine mutumin da zai bar sallah har lokacin ‘yar wata ya riga ya shiga. To malamai sun kafa hujja da wannan hadisi da suke cewa lokaci na lura shine har gabanin lokacin sallar isha na lura shine har gabanin lokacin alfijir ya keto, gabanin sallar asubahi. Saboda a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yake cewa taqsiri shine mutum ya bari sallah bai yi sallah ba har uwarta, har lokacin sallar gaba ya shiga. Kuma kenan a nan malamai sun kafa hujja da wannan akan cewa sallan isha'i lokacin larura ta har shine gabanin sallan asuba ta shiga. Wannan shine magana ta farko kenan wanda malamai suka tafi sallan lokacin sallan isha yana fara daga lokacin da shafaqi ya riga ya tafi, lokacin ikhtiyari har zuwa rabin dare, har zuwa ne har zuwa rabin dare. Sannan kuma lokacin lalura shine har zuwa gabanin sallar asubahi. Sun kafa hujja da wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma magana ta biyu wanda suna ganin lokacin sallar isha zuwa rabin dare ne, babu wani lokaci na wanda shine zababben lokaci ko kuma lokaci na lalura. Magana ce guda ɗaya a gurin su shine lokacin sallar isha yana farawa daga faɗuwan shafaƙi har zuwa rabin dare. Yana suna ganin kenan idan kai sallah bayan rabin dare, ka yi sallan isha a ba cikin lokacin ta ba kenan. To shine sun kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wataala inda ke cewa aqimis salata liduluki shams ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr. Ana Allah subhanahu wataala yayi umarni ne akan a tsaida da sallah na idan zawali ya riga ya fara, idan rana ta riga ta yi zawali har zuwa ghasaqil layl, bi ma'ana har zuwa duhun dare. Suka ce a nan duhun dare shine mai zuwa rabin dare. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya cire sallan asubahi ya faɗe ta Ita kadai, saboda suka ce ai ita ba ta jingima da kowace sallah, ita sallah ce mustaqilla. Bi ma'ana ba ta jingima da sallan azhar, ya yake da suna, asuba, isha'i, sannan ko ba ta jingima daga mai sallan azhar. Ya ita sallah ce mustaqilla. To Allah subhanahu wataala a nan ya bayyana lokacin sallah daga lokacin sallah azhar yana fara daga zawali har kuma izuwa rabin dare, wanda a nan ne lokacin sallar isha ke karewa. Su a gurin sun tafi akan haka, sun kafa hujja da wannan aya mai girma. Sannan lokacin da ake so mafi falala wanda ana so a sallar isha shine a jinkirta sallar isha, wanda shine yafi matuƙar me ba za a tsawwala wa mutane ba, shine an fi so me a yi sallar isha dan jinkirta ta kaɗan. Wanda hadisi ya zo daga Abi Barzat al-Aslami, a cikin shi akwai yake cewa wa kana yastahabbu an yu'akhkhira al-isha allati tad'unaha al-atama wa kana yakrahu an-nawm qablaha wal hadith ba'daha. Ya zo a ciki yake bayyana mana yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana so ya jinkirta sallar isha, isha wacce muke kiranta atama, bi ma'ana sallar isha. Yake cewa ya kasance kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya so a yi bacci gaba kafin sallar isha. Bi ma'ana mutum ya kwanta ya ce zai bacci kafin sallar isha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya son haka. Sannan kuma baya son a zauna a hira bayan sallar isha'i. Kuma a wannan hadisi wajhu dalala al-muhall shahid shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya dan jinkira sallar isha har zuwa dare ya dan fara shiga. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Haka nan ya hadisi ya zo daga Jabir dan Samura, Allah ya kara mishi yadda, qala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'akhiru salat al-isha al-akhir. Rawahu Muslim. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jinkirta sallan dare, bi ma'ana ya kasance yana jinkirta sallan isha ta ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jinkirta sallan isha, bi ma'ana baya yin ta a farkon lokacin ta, yana yin ta ne lokacin da dare ya fara shiga. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan sharaɗi na wanda sharaɗi na sharaɗin sallah shine shigan lokaci. Mutum ya yi sallah akan lokacinta, ba a yin sallah kafin lokacinta ya shiga. Hakanan ba a so a yi sallah, bi ma'ana hakanan idan mutum ya jinkirta sallah ya bari har lokacinta ya riga ya fita, to lalle idan ba da wani uzuri wanda shari'a ta riga ta aminta da shi ba, a lalle mutum ya riga ya aikata babban laifi, sai ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma kada ya ƙara maimaita wannan laifi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye salloli akan lokacinsu. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, abin da kuma kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wataala ya gafarta magabatanmu, Allah kai musu rahma, Allah kai musu rahma, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah kai musu rahma, kakanninmu da malamanmu da ƴan uwanmu da abokananmu da maƙotanmu waɗanda Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsu, Allah subhanahu wataala ya yi musu rahma, Allah ya gafarta musu. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah subhanahu wataala ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan fitintunu da muke fama da su da tsadar rayuwa cikin wannan ƙasa tamu, ya Ubangiji, Allah ka mana agaji, Allah ka mana ɗauki, Allah subhanahu wataala ka yaye mana, Allah subhanahu wataala ka yaye mana, Allah ka saukan mana da farashi, Allah ka saukan mana da farashi. Ya Allah, alhazanmu da suka tafi wannan gabatar da wannan ibada ta aikin haji, ya Allah ka sa su ibada karɓiya. Allah subhanahu wataala ka gafarta musu, Allah subhanahu wataala ka gafarta musu, Allah subhanahu wataala ka gafarta musu, Allah subhanahu wataala ka nuna mana sallah lafiya. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Insha Allah wannan darasi shine na ƙarshe, sai kuma bayan babbar sallah. Allah ya sa mu sallah lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa mu sallah lafiya, mu dawo kuma lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.